Bashi ya mun yawa. Wallahi ka dinga yin Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Akwai wani mutum da ya taɓa min waya daga Abuja, ya ce malam na ciwo ba su suka da yawa, kuma abin yana damuna, na rasa inda zan sa kaina. Da za a sayar da duk abin da na mallaka ba zai biya bashin ba. Nace ka ga dan uwa, wallahi ka koma ga Allah, ka je kai ta addu'an nan da kayi magariba da isha ba ruwanka da komai, ka shiga gida ka zauna ka kalli gabas kai ta wurdin nan har bacci ya ɗauke ka. Nace in bakin ka ya saba mara ga ko baccin kake sai ka kana yi, in ka farka ka dora Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka. Yace to me fasara haka? Yace yawa, Allahumma kfini bi halalika, Allah ka wadata ni, ka isar da mun da halal, an haramika gabarin haram. Allah ka wadatar da ni da halal, ka toshe mun ƙofa haram gaba ɗaya. Wa aghnini bi fadlika, ka wadatar da ni cikin falalarka. Falalarka tana nan ba ta da iyaka, to ka sa ni cikin wanda za su wadata a cikin falalarka, amman siwaka, in rabu da kowa in kama ka kai kaɗai. Yace ka kana wa Allah magiya da wannan, zaka sha, zaka ga abin mamaki. Dan sahabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa wannan addu'a, shi ma da ya ta yin ta sai da ya ga buɗi, ya ga mafita. Sannan ka hada da Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal hazani, wa a'udhu bika min al-'ajz wal kasali, wa a'udhu bika min al-jubn wal bukhli, wa a'udhu bika min ghalibati ad-daini wa qahri ar-rijali. Allahumma a'udhu bika min al-ma'thami wal maghrib. Nana Aisha tace ya Rasulullah, kana yawan neman tsari da bashi. Yace mutum ya ci bashi sai ya alkawari ya saba, ya magana, ya karya. To shi wannan bawan Allah bayan lokaci na ma manta mun wannan magana da shi. Rannan sai ya kira wani yake ce mun, kai malam, na ga mu'jizar addu'ar manzo Allah. Ce wallahi malam, duk bashin nan da na kawo maka kuka da na riƙe addu'a na yanzu duk na biya, har na wadata ma yanzu ba ni da buƙatar in sake cin bashi. Yace oh Allah da iko yake. Ce kaga wani sai ka gaya masa abu yadda manzo Allah ya ce ya riƙe ya ga abu mamaki. Wani kuma ya ce min wai yayi tayi yayi tayi yayi tayi yayi tayi yayi tayi, shi har yanzu bai ga komai ba. Nace ƙara, ka ƙara, kuma ka yi da zuciyarka, kuma ka yadda cewa tunda manzon Allah ne ya faɗa, to in an yin za a samu mafita. Ni itikadi na kenan, inda an ce manzon Allah yayi abu, to ni ina jin wannan abun kawai shine daidai, kuma in na yi zai yi da yaƙinin nan, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Ka roki Allah kuma ka sa rai da yaƙini, ba gwada Allah kake ba, yaƙini kake zai amsa ma. To wannan yaƙinin shi yake da rauni. Akwai wani bawan Allah da aka faɗa cikin tabi'ai, yana aiki yana ɗaukan albashi dinare 40. Duk sanda aka bashi sai ya sadaukar. Kuma ya zo bacci da ya ɗaga filansa sai ga dinare 40 ɗinsa cif cif. Har ya saba. In ya ɗauki na albashin sai ya bayar, kuma sai ya zo ya tarar da su a ƙarƙashin filansa. Sai wata ran ɗansa ya ce, baba, ni ko zan maka tambaya. Na gan ka ɗau albashi rabarwa kake, kuma sai ga kana hidima daidai da albashin. Yace i. Sai ce to me ya faru? Tunda dai ka ba da su, to a ina ka samu wanda kake kashewa? Yace Allah na sabawa wata al'ada, shi ma sai saba min da wata al'ada. Kawai aya na karanta, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da kuka bayan na Allah zai dawo da shi. Kawai sai na ji a raina zai dawo da shi. Haka da na ɗauka na bayar, sai kuma na ga ya dawo min da shi. Ni kuma yana ci gaba da yin haka. Duk sanda na ɗauki nawa sai in bayar, in na zo sai in ga ya dawo min da shi. Sai ɗan ya ce a to ma bari mu gwada. Kun ji da matsalar take, bari in gwada. Da ya ɗau albashinsa sai ya bayar sadaka. Ya zo ya ɗaga fulo bai ga komai ba. Ya ce to bari ya gwada a wani watan. Ya sake yin haka har sau uku. Sai zai samu uban ya ce ni fa na ga ina bayarwa ba na gani. Sai ya ce to ka san da matsalar take? Ya ce a'a. Ya ce gwadawa kai. Sai ud'ullaha wa antum ba wa antum mujarribina ba. Ku roki Allah kuna masu sakankancewa ba masu gwadawa ba. Gwadawa, bari in gwada. Bari ka Allah zaka gwada? To mas'alar ba ta gwadawa ba ce, ta yaƙini ce. In ka samu wannan yaƙinin zaka sha mamaki wallahi.
Al'amarin Allah kana da yaƙini zaka sha mamaki al'amarinsa. Zai nuna maka abubuwa masu ban mamaki. Walakin li yatma inna qalbi. Wannan shi yake mana wahala. Kai ma ka yi wannan din insha Allah.